Tauraruwa Arewa TV, ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa, mun gode.
Wani ya zo ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina matuƙar ƙaunarka. Ya ce ina zaune a ƙauye ne, amma tsananin ƙaunarka yana sa ba zan iya zama ba, sai in tashi in zo in ganka. In na zauna a cikin mutane da iyalaina ba na jin nutsuwa, sai na zo na ganka sai in ji kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya ce amma ko na zo na ganka sai in tuna da mutuwa, ni zan mutu sai in daina ganin ka ya Rasulallah. Kai ta yiwu ka tafi ka bar ni in daina ganin ka ya Rasulallah. Idan mun mutu gaba ɗaya aka je lahira, ka fi ƙarfi na, ba zan iya zuwa kusa da kai ba, yaya zan ganka ya Rasulallah? A nan duniya nake da damar in ganka, in cika idona da kai, ƙaunata ta cikin zuciya gare ka ba ta cika sai na ganka, amma daga an mutu zan daina ganin ka ya Rasulallah. Ina jin takaici akan mutuwa, ba don ita mutuwa za ta raba ni da duniya ba, sai don za ta raba ni da kai ya Rasulallah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sai Allah ya saukar masa da wannan aya ta cikin Suratul Nisa, yayi albishir wa wannan mutum: wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya saukar da wannan aya saboda irin wannan mutum masu ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace duk wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙaunace su kuma ya musu biyayya, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima, ya cika ni'imarsa a kansu. Yana tare da annabawa, yana tare da siddiƙai, yana tare da shahidai, yana tare da bayin Allah na gari. Allah ya ce madalla da samun abokan zama a ce irin waɗannan su ne abokan zamanka. Ƙaunarka gare ni ta sa ka zama abokin zama na aljanna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa. Ashe ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana iya sa ka makwabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira. Wannan shi yasa musulmi suke ƙaunar manzon Allah ido a rufe ba ido a buɗe ba. Shi yasa ba za ka iya kwatanta ƙaunar da ƙaunar da wani ke iya yi wa wani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabbani kana ma'i fil janna, duk wanda ya ƙaunace ni zai zama tare da ni a cikin aljanna. Musulmi ba abun da suke nema a wurin Allah kamar aljanna. Ba abun da suke nema a cikin aljannan kamar a ce sun yi musahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu gan shi ba, ba mu ji sautinsa ba, ba mu ga hotonsa ba, ba mu ga rubutu da sa hannunsa ba, amma muna ƙaunarsa sama da yadda muke ƙaunar kawunanmu. Don haka muna fatar Allah ya ba mu cetonsa mu zauna da shi a aljanna. Ta ina za mu samu wannan? Sai ta hanyar mu ƙaunace shi, mu girmama shi, kuma mu yi faɗa da duk wanda ya ce mana zai zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wanda ya taba mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gare ya jijjiga wannan duniya ta ruso akan mu mu mutu akan a taba mana manzan Allah, saboda ya fi mana duniyar, ya fi mana abin da ke cikin ta.